Nijar, gwamnatin mulkin sojin ƙasar da Rasha sun cimma yarjejeniyar ƙerawa ƙasar wasu taurarin ɗan adam guda uku a fannin sadarwa da bincike da kuma tsaro. Gwamnatin ta Nijar za ta samar da waɗannan taurarin ɗan adam ne haɗin gwiwa da ƙasashe membobin ƙungiyar IOS da suka haɗar da Mali da kuma Burkina Faso a ƙarƙashin shirin ƙasashen na samarwa kansu da cikakken 'yanci a fannoni daban-daban, musamman ma na tsaro. Ga rahoton da wakilinmu Gazali Abdou Tasawa ya aiko mana kan wannan batu daga birnin Yamai, fadar gwamnatin Nijar ɗin.
Kamfanin binciken sararin samaniya na Glavkosmos na ƙasar Rasha zai ƙera wa Nijar ɗin da sauran ƙasashen IAS na Mali da Burkina Faso da tauraron ɗan adam guda uku, wanda ɗaya zai kula da harkokin sadarwa a tsakanin ƙasashen na IAS ba tare da kutsen waɗansu ƙasashen yammacin duniya ba. Na biyu zai kula da harkokin bincike a fannin noma da kiwo da yanayi da binciken ma'adanai da dai sauransu. Kana na uku zai kula da harkokin tsaro ta yadda ƙasashen uku na Sahel za su ƙarfafa matakansu na yaƙi da ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ke addabar ƙasashen nasu shekaru da dama. Malam Abbas Abdulaziz, wani ƙwararre a fannin harkokin sadarwa, ya bayyana mana kaɗan daga cikin muhimmancin ƙasa ta mallaki tauraron ɗan adam.
Duk ƙasan da ke da satellite ɗin shi na kanshi, duk abun da ya shahi telecommunication, in na aikawa ne, in ma akan tsaron ƙasa ne, duk abun da ke kan iyaka kuna iya ganin shi. In ma kuje ne ya sauka cikin wani gari, kuna iya ganin shi akan satellite. Kaga akwai sirri. Na biyu, in kana da satellite ɗinka na kanka, duk abun da ya shahi communication da telecommunication sai ya zo ma a sauƙaƙe, ba sai ka biya ɗimbin kuɗi ba, kuma in baka biya ba a yanke ka ko a yi kai maka maganganun da bai kamata ba.
Aikin ƙerawa da kuma harba tauraron ɗan adam ɗin da ƙasashen na IOS suka saya daga ƙasar Rasha zai ɗauki wa'adin shekaru 4. Amma kafin nan ƙasar ta Rasha za ta baiwa waɗannan ƙasashe hayar irin waɗannan tauraron ɗan adam guda uku domin su soma aikin da ake buƙata tun yanzu. Sai dai Malam Ismail Muhammadu na ƙungiyar Debu Niger ya ce akwai wasu matakai shugabannin ƙasashen na ya kamata su ɗauka idan suna so shirin ya yi nasara.
Su sani muna bisa hayya ce ta neman incin kanmu. Yau matasan Nijar akwai masu ilimi suna nan, don duk abin da za a yi ta wannan yarjejeniya ya kamata a ce nan da shekara 3 zuwa 4 babu wani bature ko ɗan ƙasar Rasha ko ɗan Ingila ko ɗan wani ƙasa da yake cikin wannan abu. Muna son Nijar tana da tauraron ɗan adam ƙinta, tana da masu yi mata aiki 'yan Nijar.
To sai dai kuma ya zaka wasu 'yan Nijar na kallon wannan shiri na ƙasashen IOS a matsayin wata farfaganda kawai. Malam Sahanin Muhammadu mai adawa da mulkin soja a Nijar na daga cikin masu irin wannan tunani.
Allah ya bamu da lahiya. Wannan duk ko shakka babu farfaganda ne kawai na banza na su gwada ma 'yan ƙasa da cewar da suna nan ga yin wani abu ko suna nan ga barkata wani abu. Kowa ya san kuɗi ne abun satellite yake buƙata. Da satellite yake da ihu za su yi shi. Tun wanda sun ka zo yau wata 16, mi suka yin takamaiman bisa ga harkar tsaro?
A ƙarƙashin wannan shiri dai za a girka babbar cibiyar kula da tauraron ɗan adam ɗin guda uku a ɗaya daga cikin ƙasashen guda uku. Kana a samu waɗansu rassanta guda biyu a cikin sauran ƙasashen. Ta yadda kuma 'ya'yan ƙasashen na IOS ne waɗanda Rasha za ta baiwa horo a tsawon shekaru 4 za su kula da sarrafa da kansu taurarin 'yan adam ɗin guda uku. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To har yanzu muna yammacin Afirkar. A Senegal, yaƙin neman zaɓen 'yan majalisar dokoki na ranar 17 ga watan Nuwamba na gudana cikin wani yanayi mai sarƙaƙiya, sakamakon rikicin siyasa da zamantakewa da aka fuskanta gabanin zaɓen shugaban ƙasar. Wannan ya sa 'yan takara ɗaukar matsayi kan batutuwa masu yawa da ke damun 'yan Senegal, musamman ma matsaloli.